Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na shida daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Sarauniya Kisatar Sawara ta ce ina take da Lubainu, ina so ka gama dukkan shirye-shiryenka a yau ɗin nan, amma zan shiga nawa shirin kuma yanzu za mu je ɗakin da wannan allon sihiri yake na ɗauko shi, in ya so gobe da sassafe a lokacin da alfijir ya keto za mu bar garin nan mu darfafi birnin Kimras domin mu gana da Sarki Darmasu, mu sanar da shi buƙatar mu ta ɓarin wannan allon sihiri da ke hannunsa. Ka yi sani cewa ba na tunanin cewa Sarki Darmasu zai amince ba mu wannan ɓarin allo da ke hannunsa, domin yin shekara kusan 7 kenan muna yaƙi a tsakanin ƙasashen mu akan mallakar allon sihirin, amma abin ya gagari kowanne ɓangare. Idan har ka ga ya amince da fito da allon sihirin da ke hannunsa, sai dai idan shi ma na da wata buƙatar daban. Babban abin da yake bani tsoro shine kamar yadda nake da tsaro akan nawa allon sihirin, haka shi ma Sarki Darmasu yake da tsaro akan nasa, kuma ba za mu iya raba shi da allon ba da ƙarfin dantse ko na yaƙi da tsafi. Sa da Sarauniya Kisatar Sawara ta zo na zancanta, sai hankalin Yarima Lubaini ya dugunzuma, ya rasa abin da yake masa daɗi. Kawai sai ya dubi Sarauniya Kisatar Sawara ya ce, ni kan bani da wani zaɓi wanda ya fi na jarraba sa'a ta kawai, don haka babu gudu babu ja da baya a cikin wannan tafiya. Wajen haka sai fuskar Sarauniya Kisatar Sawara ta faɗaɗa da murmushi, ta ce, biyo ni mu je. Tana gama faɗa hakan ta juya ta fice daga cikin turakar, kuma sai ya bi ta da sauri a baya. Sarauniya Kisatar Sawara ta nufi wani ɓangare na daban na cikin gidan sarautar, ta yi ta kutsawa ta cikin wani surƙuƙi mai lunguna da yawa har sai da suka yi tafiya mai tsawo sannan suka iso ƙofar wani gida. Ko da masu gadin gidan suka hango Sarauniya Kisatar Sawara tare da Yarima Lubainu sun tunkaro inda suke, sai suka yi sauri suka buɗe ƙofar gidan tun kafin su iso. Suna isowa kuwa masu gadin suka suna so gaida sarauniya, ita kuwa ko kallon su bata yi ba, ta kunna kai cikin gidan. Lubainu na take mata baya. Babu komai a cikin wannan ɗaki face kayan tarihi iri-iri na ƙasar, musamman abin da ya danganci kayan yaƙi kamar takuba masu garkuwa da sauransu, kai har da kayan ƙyale-ƙyale da na ƙawa kala-kala. Nan fa Yarima Lubainu ya zama ɗan ƙauye, ya kama kalle-kalle da wage-wage. Sai da suka iso tsakiyar gidan suka iske kwalbar sihiri wacce aka ɗora ta akan wani zagayayyen tubalin gini. A cikin wannan kwalba ne aka sanya allon sihiri. Nan take Lubainu ya arba da wannan allon sihiri, ya dubi kwalbar da kyau, ya ga babu wata ƙofa ko huda a jikinta wacce za a iya zura hannu a ciki a ɗauko allon. Da isowar su gaban kwalbar sihirin, sai Sarauniya Kisatar Sawara ta dubi Lubainu ta ce, ka yi iya ƙoƙarinka da duk abin da kake takama da shi wajen fasa wannan kwalba dan ɗauko wannan allon sihirin, ga abin da mu ga abin da zai faru. Ai kuwa kafin ta gama ruwa bakin, tuni Yarima Lubainu ya ɗauko wani ƙaton barandami ya saru wannan kwalbar sihirin da dukkan ƙarfinsa. Maimakon kwalbar ta dare ko ta tarwatse, sai shi barandamin ya karye ɓal ya rabe gida biyu. In banda tartsatsin wuta da ya tashi a kan gilashin, babu abin da ya same shi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Lubainu kenan, ya ja da baya ɗan tsorace. Ita kuwa Sarauniya Kisatar Sawara sai ta bushe da dariya, ta sake duba Yarima Lubainu ta ce, to ai sai ka jarraba kafin ƙarfin sihirin tsafinka mu gani. Lubainu bai kare ba, sai maza da kwalbar sihirin ya shiga karanta waɗansu ɗalismai na tsafi, yana haifar kwalbar da tafa hannunsa. Kwatsam sai ya ji wata irin iska mai ƙarfi ta sure ta baya ta gwara ya jikin bango, ya faɗo ƙasa a galabaice. Ko daga nan abin da ya faru gare sai Sarauniya Kisatar Sawara ta sake bushewa da dariya a karo na biyu. Lokaci guda kuma ta haɗe fuska ta ce, ya kai Lubainu, kamar yadda na gaya maka da farko, babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda ya isa ya ɗauki wannan allon sihiri daga cikin wannan kwalba face ne. Ko da ba faɗa hakan, sai Sarauniya Kisatar Sawara ta je gaban wannan kwalba ta yafe ta da hannunta na hagu. Take kwalbar ta rabe gida biyu kamar an yanke lemon ɓawo. Kawai sai ta sa hannu ta ɗauko allon ta ɗora shi akan tafin hannunta, ta ya fito Lubainu da hannu, ta ce da shi, zo ga inda irin abin da aka rubuta a jikin allon. Cikin sauri Lubainu ya zo dab da ita ya tsaya ya ƙurawa allon idanu. Ai kuwa sai ya ga rubutu a rabe yake gida biyu, kuma ba zai taɓa karantuwa ba a haka face an jona ɗaya ɓarin allon na biyu. Kawai sai ya yi ajiyar numfashi ya duba Kisatar Sawara cikin alamun karayar zuciya ya ce, ai wannan allon da ke hannunki ba shi da wani amfani.
Idan ba a samu ɗaya allon ba na biyu. Ko da haka sai a kisa ta Sawara ta yi murmushi ta ce, to ina tabbatar maka da cewa idan ma an samu allon na biyu an haɗa da nawa, rubutun da ke jikinsu ba zai karantu ba sai an haɗa da na ukun. Ko da gama faɗa hakan sai ta mayar da allon cikin wannan kwalbar. Take kwalbar ta koma ta manne tamkar bata taɓa rabewa ba biyu. A kisa ta Sawara ta ɗauke kwalbar ta juya ta fice daga cikin wannan gida. Da bayan ya bi ta da sauri, dan dai suka yi ta bin sako-sako da lungu-lungu har suka dawo inda turakarta take. Wannan ne ta tsaya cak, shi malubai sai ya tsaya. Kisatar Sawara ta juyo tana mai masa wani kallo mai ɗauke da murmushi da ayar tambaya. Ta ce, ai anan za mu rabu, ka koma zuwa masaukinka ka sake hutawa, amma ina gayyatar ka da yamma a can filin motsa jiki na bayan turakata domin mu dan motsa gaban jikinmu. In ya so gobe da safe mu yi haramar tafiya. Tana gama faɗa hakan ta kunna kai zuwa cikin turakarta, kuyangi na gyara mata hanya. Yarima Lubai ne juya nufa hanyar da za ta mayar da shi masaukinsa, zuciyarsa cike da tunani wannan kallo wanda sarauniya Kisatar Sawara ta yi masa, wanda ya kasa gano ko na menene tsakanin so da tausayi ko kuma ƙauna. Kamar yadda sarauniya Kisatar Sawara ta faɗa, haka al'amarin ya kasance. Wato da yammaci ta tura aka zo da shi zuwa filin motsa jini da ke bayan turakarta. Yana isowa wajen sai ya iske sarauniya Kisatar Sawara tsaye cikin shigar yaƙi riƙe da takobi. Yana isowa sai ma aka miƙo masa surƙe takobi da garkuwa ba tare da gaddamar komai ba ya karɓa ya sanya surƙen, amma sai ya ƙi karɓar garkuwar saboda ya ga ita ma sarauniya Kisatar Sawara ta dubi Lubayan ta ce, ina mai shawartar ka da karɓi garkuwar nan ka riƙe domin zan iya baka mamaki. Lubayan ya murmushi ya ce, ai ni dai idan ke baki riƙe garkuwa ba a matsayin ki na ya mace, ni ma ba zan riƙe ba. Kisatar Sawara ta ce, shikenan, mu je zuwa mu gani, mahaukaci ya hau kura. Kafin Yarima Lubaini ya buɗi baki ya ƙara cewa wani abu, tuni a Kisatar Sawara ta zare takobinta ta daka tsalle ta kawo masa wawan sara a kafaɗa. In ba dan Lubaini ya daka tsalle gefe ɗaya ba cikin tsananin zafin nama, da tuni ta tsarge shi gida biyu. Dan faso ka tabe da azababban yaƙi ya rinka kai masa mugayen hare-hare da wani irin azababban zafin nama da ƙarfin gaske, wanda ya matuƙar bahi mamaki. Tun da yake haɗuwa da mazaje bai taɓa haɗuwa da mai kamar jarumtakarta ba. Bisa dole shi ma zage damtse ci gaba da kare hare-haren nata, amma sai ga duk da haka tana neman kuntata idan ta fara tura shi jikin bango, tana hana shi yin kyakkyawan motsi yanda koya yayi sakaci za ta iya gama da shi farar ɗaya. Nan fa shi ma ya fara mai da martani, ai kuwa sai yaƙin nasu ya zama abin tsoro, abin tashin hankali a taku yangi barori da sauran dakarun da ke tsaya zagayen filin sai da hankalin sai dugunzuma ainun bisa ganin irin azababban yaƙin da su sarauniya ke yi. Sai da suka ɗauki dogon lokaci a haka ɗayansu bai samu nasarar ko da yafar jikin abokin gwaminsa ba. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Yarima Lubainu shine ko alamar gajiyawa babu a tare da sarauniya, alhalin shi kuwa ya fara haki. Ko da ya fuskanci cewa lallai zai ji kunya idan bai yi da gaske ba, sai ya sauya salon faɗan ya haɗa da kai naushi da bugu. Ai kuwa sai yammaci a Kisatar Sawara ya ɗauki ƙafafunta da ƙafarsa guda, ta yi sama tana mai katantanwa, amma tana faɗuwa ƙasa sai ta dafa ƙasa da hannunta guda ta yi sama kamar sufurin ta doki ƙirjinsa da ƙafarta. Saboda ƙarfin dukan sai da Lubai ne tsalle sama da baya faɗo ƙasa, amma shi ma sai ya yi wuf ya miƙe tsaye zumbur yana mai gyara tsayuwa. A lokacin da Kisatar Sawara ta duro ƙasa bisa ƙafafuwanta, kawai sai ta dube ta yi murmushi ta ce, tabbas yanzu ba ni da wata fargaba a cikin tafiyar da zan yi tare da kai, domin na gamsu cewar kai jarumi ne na ƙwarai. Jin wannan batu sai ran Lubaini ya ɓaci da ya fahimci cewar sun yi wannan gumurzu ne don kawai ta ga iyakar jarumtakarsa, amma sai ya ɓoye fushin nasa bai nuna mata ba. A wannan lokaci duk sun jiƙe sharkaf da gumi, da haka sai ta shawarce shi akan ya je ya yi wanka ya huta, amma ba za su sake haɗuwa ba sai gobe da safe yayin wannan tafiya. Nan take ko Yarima Lubaini ya cire surƙen da ke jikinsa ya bayar game da takwabin hannunsa ya tafi yana wagen sarauniya yana yi mata wani irin kallo wanda ita ma ta faɗa cikin wasuwasi domin ta kasa tantance irinsa. Kallo ne mai kama da ina jin haushi ko na gajiya. Nan dai ita ma ta juya ta nufi hanyar da za ta kai ta turakarta. Kafin alfajir ya keto, tuni sarauniya Kisatar Sawara ta gama yi musu shirin tafiya, kuma bata buƙaci rakiyar dakarunta ko kuyanginta ba. Su biyu rak suka fice daga birnin Rahul Bagadar bayan ta baiwa tsohuwa da leba jiran gari. Nan fa Lubainu da Gimbiya sarauniya Kisatar Sawara suka sakarwa da wakansu linzami suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya ba sassauci, sai da suka yi suna tafiya ba su yada zango ba. Idan suka ji yunwa ko ruwa sai dai su buɗe jakar guzurin su kama cin abincinsu.
Ko kuma su ɗaga batar ruwan su siya. Tsawon wannan lokaci ɗayan su bai ce ufan ba, babu wanda ya yi wa wani magana. Duk da faɗuwar rana ne dawakan suka fara nuna alamun sarewa domin suna buƙatar ruwan sha. A sannan na kisa ta Sawara ta dubi Yarima Lubayin ta ce, ya kamata mu yada zango, in ba haka ba kuwa dawakanmu za su sare. Lubayin ya murmushi ya ce, ai tun ɗazu nake son na sanar da ke hakan, amma sai na kasa don kada ki ce na gaza. Kwarza haka sai Sarauniya kisa ta Sawara ta ƙirƙire dariya ta ce, ai tun kafin ma mu bar birni na kasa da tun da ka bari muka yi kunnen doki a gasar yaƙin da muka yi ni da kai. Lubaini ya girgiza kai ya ce, a'a, ba mu yi kunnen doki ba, tun da ni ne na fara kai ki ƙasa kafin ke ki kai ni. A kisa ta Sawara ta sake yin murmushi a karo na biyu, ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. Cikin sa'a kuwa sai suka hango ta fadama a can gaban su, nesa kaɗan kuma a kusa da fadamar akwai duwatsu da dogayen bishiyoyi. Cikin murna suka ƙarasa bakin ƙoramar suka sauka. Dawakansu suka kama shan ruwa suna cin ciyawar da ke bakin ƙoramar. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata dan jin ƙarashin wannan labari mu haɗa a littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗebe muku kewa har kullum. Nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.